Yau wato shi kaucin gauɗe ana ɗiban shi kowace rana. Idan aka ɗibe shi to ana daka shi in yayi gari, bayan yayi gari sai a ɗan man shanu, idan aka soya shi ya huce kafin ya daskare sai a ɗibi kaucin gauɗen garin sai a zuba a haɗa a mixing ɗin shi. To kowane abinci in za a ci sai a ɗiba a zuba, maganin sammu ne. Babu ta yadda za a yi sammu ya kama mutum da izinin Allah, maganin asiri ne, sihiri da sauransu. To in dai mutum yana yi maka in Allah ya daka, wallahi zai ga ƙarshen shi. In Allah ya so ya dakam lalacewa zai yi insha Allah ta'ala. Yawwa haka yake. Ai kamar yadda laƙada ja'akum take, idan kika tarbi ruwan sama, yawwa in kika tarbi ruwan sama mai ɗan yawa, ko da a ce ya kai cikin bambu, ko da ya kai cikin duro, in kika zo kawai zaki tsaya zaki ce bismillahir rahmanir rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma amantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallu fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Zaki maimaita ta sau bakwai sai ki tofa, sai ki dawo sai ki ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati ma fil ardi man zal ladzi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Sau bakwai sai ki tofa. Sai ki dawo sai ki ce la ilaha quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falli abudu rabb hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amana min khawf. Sau bakwai shi ma sai ki tofa. Sai ki dawo sai ki ce wa qaddimna ila mu'amilin min amalin faj'alnahu aba'an mansura. Sau bakwai sai ki tofa. Sai ki ce wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Sau bakwai sai ki tofa. Sai ki dawo ki ce kullun yasibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alallahi falyatawakkalul mu'minin. Sau bakwai sai ki tofa a cikin wannan ruwan. To sai ki samu garin ganyen magarya da garin kaikai koma kan mashekiya. In kin tashi kawai dai ki sa kofi ki ɗebo duk yawan ruwan nan, wannan addu'a da kika yi in Allah ya da ya wadata. Ko ki gauraye shi ko ba ki gauraye ba, yarda Allah ta shiga in Allah ya yarda. Ayoyin Alkur'ani ne, in kika tawassali da shi in Allah da ya isa miki. Wa man tawakkalu ala Allah fa huwa hasbuhu. In kika tashi kawai tofawa zaki ciki, sai ki ɗebi, idan kika samu kofi sai ki ɗiba adadin yadda zaki iya shanyewa ko kuma yadda za ku iya shanya ke da ƴaƴanki da gaba ɗayan ku. Sai ki ɗebi garin ganyen magarya nan da garin kaikai ko kan mashaƙiya, dama haɗa su zaki guri guda ki kauraye, sai ki zuba kaɗan, sai ku juya ku juya ku juya ki sha, ki ba wancan ya sha, ki ba wancan ta sha, ki ba wancan ya sha, gaba ɗaya sai ku haɗa ku sha. Yau ku yi, gobe ku yi, ba lallai kun jera lokaci har ya ƙare ba. A'a, dan adam ajizi ne, wani lokaci zaki ga ko da tablet ne ma zaka ji baka buƙatar haɗiya. To haka yake shi ma magani na gargajiya, akwai lokacin da zaka ji baka son sha. Duk lokacin da kika buƙata to insha Allah ta'ala sai ki ɗauka kawai ki je ki ƙara yin haka, sai ku ƙara yi gaba ɗaya. Wallahi wallahi babu wani hassada, makirci, jifa, tsibbu da duk waɗansu mugayen abubuwa da wani mugun mutum ko aljan in dai a sararin duniya yake wai ya cutar da mutum, babu in Allah ya so ya yarda. Ko tsafi mutum yake insha Allah ta'ala, ko da ko yana yi da ifrit min aljinn zai baka wannan, yarda Allah ne. Yawwa tsari ne wannan. In kina so wani abu ya shige miki duhu, don Allah dinga karanta ayatul kursi ko kamsa salawat ko kuma kowane lokaci ki tofa a hannuwanki na dama waɗannan yan yatsun haka, sai ki shafe idonki. In Allah ya sa da ko dan uwa ne yake miki abu zaki gan shi a mafarki, bai isa ya ɓoye miki kamanninsa ba bi iznillahi ta'ala. In kika jaraba yau kika jaraba gobe, jibi zaki ga alama da izinin Allah. Ba kya kulla sati sai kin ga alama in Allah ya so ya yarda. To daga almajirin ku Muhammad Tukur Ibn Abbas Malumfashi Katsina. Duk wanda idan kina buƙatar ƙarin bayani ga number waya da ina ba da domin ƙarin bayani ne kowane lokaci, sai dai ban da caji in Allah ya yarda. Number waya ko ita ce 08033728713, akwai kuma 08029558312 ƙarshe. Wannan shine Zen da shi nake wasa. Ubangiji Allah samu dace, Allah ya mana jagora, Allahumma amin. In kin so zaki iya kaiwa gaba. Shi ilimi kogi ne, a gara.